Amina. Amina.
Wai da ni kake magana?
Da ke nake magana, ina breakfast ina? Ina breakfast ina? Na ji ba breakfast. Ina so zan fita office.
Kai, rufe min baki. Wa zai maka breakfast? Kalle ni da kyau, wallahi ba zan maka breakfast ba. Ka je ka samu wannan la'anannen yaren, yar iska, yar tasha, watsatsiyan nan ta maka breakfast. Ba dai ni Amina ba. Na fi ƙarfin maka breakfast a yanzu tunda baka san daraja ta ba.
Amina. Ni kike ga?
An gaya maka ai sai ka dake ni.
Yau a gidana abin da zan ci in tafi wajen da nake nemo miki wannan daular da kike ciki shine ba za ki bani ba.
Ban gane kake nemo min daula ba. Kake zo kake sheke ayarka? Ka ce ka je asibiti da kai da la'anannen abokin naka mara mutunci wanda kullum yake kwana a Ibedi? Wataƙila kai irin masu ka fara zuwa Ibedi. Ni wallahi sai na kai ka an ja maka tesma.
Shikenan.
Eh.
Wannan bakin kishin naki da kika saka a cikin zuciyarki, ki ci gaba da yin saka ki fakki ba sakar ki daina. Zan gani. Aure ba zan fasa ba sai na yi.
Ai masu yin aure, ai ba faɗa suke yi ba. Yi suke a gani. Ai ba faɗa ake ba. Ai albishirinka. Ai in namiji shi zai aure ka kalle shi tukuna ka san da zai aure. Kai a gidan da nake juya ka kamar masa ka ce za ka yi aure? In ta zo ya ta zauna. A na ta zauna. Kai fa mijin hajiya ne. Bari in ga maka, kai fa baka isa da gidanka ba, ni na isa da kai. Kuma duk abin da na ga dama a gidan nan shi za a yi. Kai yanzu ma ba ka fita ofis na ba, wallahi ba za ka fita ba. Na faɗa wallahi kaɗan ka gani. Wallahi sai ka ɗauki kula kana yawo shago-shago gurin masu sayar da abinci tasha-tasha kana ci a sa maka abincin 200.